Daga cikin abin da yake sawa a so Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai rana da zai yi mana a gobe alkiyama, ranar da Ubangiji zai yi fushin da bai taɓa yi ba, kuma daga wannan rana bai zai sake irin wannan fushin ba. Ranar da duk annabawa alaihi salatu wassalamu zaka ga wato jikinsa na makyarkyata, yana makyarkyata, mala'iku jiki na makyarkyata, Jibrilu a shigo da shi jikinsa na rawa, yana kyarkyar kyar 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 kyar, lauhil mahfuzin kansa a shigo da shi jikinsa na rawa, saboda tajallal jabbaru, Ubangiji ya tajalli da wannan suna nasa. Mala'iku kowa ya kara ya roɓe, annabawa haka, wanda idan ya ce da su ma za ujibtum, da kuka je duniya wace amsa aka gaya muku? Sai annaba sun rude sun ce la ilma lana, Allah ba mu sani ba. Wanda zai iya tuna kansa ya ce ta kaina nake a kiyama sai wanda ya isa. To a lokacin da Ubangiji wannan ba wanda ya sai tunkari Allah, amma shi kadai ya isa ya fuskanci Allah subhanahu wataala ya ce da Ubangiji ga abin da nake so, Allah ce masa na yadda. To wannan ranar da zai wa mutane a wannan gurin, dan wuta ma an masa rana domin za a yi hisabi a kai shi wutar ya huta. To wannan abin da zai wa halitta, sannan ya ce kuma in ya gama wannan aka je tafkinsa ya ba da ruwa, zai je ya kwankwasa ƙofa aljanna. Rilwani zai ce waye? Zai ce Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bika umirtu, kai aka umarta in budewa. Rilwani ya tashi ya buɗe, annabi sai ya shiga ciki ya taku 12, suna Abubakar ya biyo bayansa dan ya masa alƙawari a cikin kogo, ce yanda muka zana kogon nan da kai, daga ni sai kai zaka biyo bayana aljanna. Sannan sauran a shiga, in an shiga shi ba zai zauna ba, waje zai ya dinga zuwa kenan. Halalle ashabil kaba'ir jannatun, duk wanda aka ba takarda ran nan ko maluku ya ki koya su, wanda duk ya ce na ƙwace takardar shiga wuta ta kwato, zai dinga karbewa na cewa kawo tafi aljanna, kawo tafi aljanna, kawo tafi aljanna. A cikin Annawafihul Idriya ta Sheikh Gibrima, sharhin da yawa 20 ya kawo wani hadisi yana cewa a wannan ranar sai Allah ya ce da Annabi alaihi salamu, duk kafirin da yake duniya in ka ce in ƙyale shi in kai shi aljanna sai na kai shi, zan ƙyale shi. Kiran nan ko Iblis in annaba su da zai buɗi baki ce da Allah ƙyale Iblis kai shi aljanna sai ya yi masa. To wannan abin da zai wa al'umma a wannan fili wannan rana da aka ce masa ya ka ce Annabi Ibrahim alaihi yana dama al'arshi kai kana hagu, ai dama ta fagu, zai ce ai wancan ɓangaren nan ne gurin tafiya wuta, ni ne nake da damar da zan hana shiga wutar, dan dinga bi ina kwacewa ina mayarwa aljanna, sai ta kai har cikin wuta sai ya je an tabbatar da mutane, an tabbatar da mutane, saboda Allah ce da shi wala sawfa yudika rabbuka fatarda, Ubangiji zai maka kyauta da sai ka ce da shi ka gamsu baka buƙatar ƙari. Shi kuwa qara'ana fi duha wala sawfa yuda fasarra qulubuna zaka al'ada'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Tunda Allah ya ce masa zai masa haka, to ba inda za annabi sun yadda a cikin al'ummarsa akwai mutum ɗaya wanda ake wa azaba, wanda kawai zai bari a wuta sai man habasa hul qur'an, wani qur'ani ya daure wannan zai tabbata a wuta. Malamai suna cewa kanana kanana wanda aka rena da su qur'ani ke daura mutum, kamar mace a sake ta a gidan miji ta kwashe kayan ta ce gidan ubanta za ta, qur'ani ya daure ta wannan ceton ba zai taba ta ba. Ko kuma shi ya ce ta kwashe kayanta, ko a sakin aure uku kuma a sake komawa akan haka, yanayin in qur'ani ya yanke wannan hukunci, wannan ceton da annabi zai ce banda wannan, illa man habasahul qur'an, wanda qur'ani ya daure sai ya bursuna a wuta. To wannan yana daga cikin abin da yake jawowa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.